Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri na Addini da Rayuwa. Yau za mu gabatar da shirin namu mai taken bakance da cin alwashi da hukunce-hukuncensa. In ba a manta ba, a makon da ya gabata mun yi magana a kan rantse-rantse da hukunce-hukuncen rantsuwa. Kafin nan mun yi magana a kan alkawari da mahimmancin cika alkawari. Sannan muka yi magana akan riƙon amana da amfanin riƙon amana. Sannan muka yi magana akan wato abin da ya shafi gaskiya da kuma amfanin gaskiya a cikin harkokin rayuwa, da kuma irin sharrin da ƙarya take in ta shiga ciki. Babban makasudinmu shine mu gyara halayenmu, mu gyara zamantakewanmu, mu gyara al'adunmu, mu zamo mun yi koyi da addininmu na Musulunci a cikin komai. Kuma dama addinin namu yana da ɓangarori ne guda huɗu. Akwai ɓangaren aƙida, abin da ya zama wajibi mu ƙudire. Akwai ɓangaren ibada, abin da ya zama wajibi mu aikata. Akwai ɓangaren mu'amala, na yadda ya kamata mu kyautata mu'amalar mu ta zamantakewa. Akwai kuma ɓangaren halayya da ɗabi'o'i masu kyau na gari wanda ya kamata mu kiyaye. To waɗannan su ne ɓangarori guda huɗu da muke tattaunawa a cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa. To shi abin da ake kira bakance ko cin alwashi, wato mutum shine ya kallafa wa kansa wani abu da ya zama ɗa'a ne, wanda asali shari'a ta ce a yi abin, amma bata mai da shi wajibi a kan mutum ba. Shi kuma saboda zaƙuwarsa ko kirinkinsa ko ɗaukar alkawarinsa ko cin alwashinsa, ya ɗora ma kansa wannan abin, ya mayar da shi ibada a kansa. Wannan shi ake kira bakance. Shi ko bakance ɗin nan asali kashi biyu ne. Na farko, mai hukuncin shi kansa bakance? Wasu malamai sun ce ɗaukan alwashi da yin bakance asali ba a ma so ka yi ba, domin muka kalli a cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya umarni a yi bakance, sai dai inda ya umarni da in an yi bakancen a cika. Wato bai ce a ci alwashi ba, bai ce a ɗauki alkawari ba, amma in an ɗauki alkawarin ko an yi bakancen ko an ci alwashin, to kuma wajibi ne a cika shi, a yi shi yadda aka ɗauka. Shine Allah ta'ala za mu yanta wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, cewa lalle su cika alƙawuran da suka ɗauka, wal yufu nuzurahum. Kaga a nan an yabi masu cika alwashi idan sun ɗauka, amma ba ce su yi ba. Sannan Allah ta'ala yana gaya mana game da Maryam, inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya, falan ukallima al-yawma insiya. Haka ne ko yake cewa yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna bin nazar, suna cika alwashi, suna cika alkawari idan sun ɗauka. To kaga a nan an yabi masu cin alwashi su cika, amma ba a ce kuma su yi ba, ba a ce ka dinga yin alwashi ba. Thumma liyaqadu tafasahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allaha ya'lamuhu. Waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna magana akan wato idan mutum ya ɗau alwashi ko ya ɗau alkawari zai yi wani abu, to ana nema daga gare shi ya cika wannan. Sannan mun ji hukuncin cewa wato masu ɗaukan alwashi iri biyu ne, da haka hukuncin ma sai ya bambanta ya zama guda biyu. Akwai wanda bakance yake zama abin shar'antawa a haƙƙinsa, shine wanda ya san idan ya ci alwashin nan ko ya ɗau alkawarin nan zai ƙoƙari ya cika, in ya ɗauki nauyin nan zai ƙoƙari ya sauke. Amma kada mutum ya ta ɗaukan alƙawura, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, to wannan in ya san ba zai cika ba kada ya yi. Sannan kuma na biyu, akwai bakancen da mutum yake kamar sharaɗi yake sa wa Allah. Allah, idan ka sa na ci jarabawa, Ko ka sa na gama karatu lafiya, ko na sai da kadarata, ko na yi aure, ko na gina gida, ni kuma na alkawarin zan ma kaza. Wannan shine aka ce yustakhraju bihi min al-bakhil. Dama mutum marowaci ne, sai ya ɗauka wa kansa alkawari in Allah ya masa kaza shi ma zai yi kaza. So da haka irin wannan duka suna cikin abin da mutum yake ɗora ma kansa na wato bakance, wani ya kasa cikawa kuma bayan buƙatar ta biya. Hadisi ya zo, Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 6696 cewa daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya bakance zai bi Allah to ya bi shi, wanda kuma ya bakance zai saɓi Allah to kada ya saɓe shi. Haka na hadisi ya zo a ruwayan Bukhari mai lamba ta 6692 da kuma Muslim mai lamba ta 639 cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wato annazaru la yuqaddimu shay'an wa la yu'akhiruhu. Shi ɗaukan alwashi ko ɗaukan bakance baya gabatar da komai ko baya jinkirta shi. Wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Kawai ana fito da shi ne wato daga marowaci. Dama mutum bai saba ibada ba, bai saba sallah ba, bai saba kyauta ba, bai saba sadaka ba, sai a matsa bakinsa ya ce in Allah ya masa kaza zai yi azumi. Wato ko da bai ɗauki azumin ba, za a yi masa wannan abin tunda yana cin abin da aka kaddara. Amma sai aka bar shi ya ɗau alkawari domin a matse shi ya yi abin da bai wato zai yi na ibada. Sannan haka hadisin Abi Hurairata wanda Imam Bukhari ya mai lamba ta 6900 ta 6694, Muslim mai lamba ta 1640, cewa ya ce la tanziru, kada ku dinga ɗaukan alwashi, kada ku dinga yin bakance, fa inna nazara la yughni min alqadar shay'a, domin shi bakance baya wadatar da komai daga kaddara, wato baya hana kaddara ta faru. Wa inna ma yustakhruju bihi min al-bakhili, kadai akan fito da wato abin da shi ya kasa aikatawa ne daga marowaci. Dama marowaci wato shi bai yi niyan yin aikin alheri ba, sai a matsa shi ya ɗauki alƙawura domin wajibi ya cika. Sannan bakance, wanda yake yin bakance shine ya zama baligi, ya zama mai hankali, ya zama da zaɓin kansa yayi. To ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, in dai ya ɗauki wannan alkawarin to dole sai ya yi ƙoƙari wato ya cika shi. Saboda hadisin Ibn Umar da ya ce Sayyidina Umar ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce kuntu nazartu fil jahiliya, wato na yi bakance a zamanin jahiliya, an a'ata kifa lailatan fil masjidil haram, cewa zan yi bakance na dare guda a cikin wata mai alfarma, a cikin masallaci mai alfarma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aufi bi nazarika, ka cika alwashin da ka ɗauka. To wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi da Muslim, wato a rawayan Bukhari shine mai lamba ta 2022, kuma lafazin na nasa ne, sai rawayan Muslim mai lamba ta 1656. Wannan hadisai sun tabbatar mana cewa wato shi alwashi da ɗaukan alkawari da yin bakance asali ba a so a yi ba, amma in har mutum ya takura wa kansa ya yi, to wajibi ne alkawari da alwashin da ya ɗauka ya cika. Wani zaka ji yana bugun ƙirji, ayin Allah ya mun kuɗi sai na yi kaza, kuma an masa kuɗin sai ya ƙi. Ya yi alkawarin an masa kuɗi zai yi kaza, in an masa kuɗin kuma sai ya ƙi. Kaga ya ɗau alkawari, ya ci alwashi, kuma gashi ya samu dama kuma ya kasa cikawa. To wannan shine babban matsala. Ka ɗau alkawari, ka ci alwashi, za ka yi kaza, kuma Allah ya maka abin, kuma gashi ka kasa cikawa. Da haka malamai suka ce in aka duba asali shi alwashin nan da bakance ya kasu zuwa kashi shida ma, kowa sai ya ji irin wanda ya yi da kuma hukuncinsa. Na farko akwai wanda ake kira nazaru ta'a. Abin da ake kira nazaru ta'a shine mutum wato ɗayan biyu ne, ko dai mutum ya zama ya ɗora wa kansa ya ce na yi alkawari ko na ɗau alwashi zan yi azumin kwana 3, na ɗau alwashi kawai zan yi azumin kwana 3. Ya ɗau alwashin kuma ya faɗi abin da zai yi, kuma bai faɗi sai an masa kaza ba. To wannan, ko kuma na yi alwashi ko na ɗau alkawari ko na ɗau bakance zan yi sadaka da ₦1000. To wannan in mutum sai ya yi, tunda ya ɗau alkawari zai sai ya yi, bai sa sharaɗi ba cewa sai Allah ya masa kaza zai yi ba, a'a kawai na ɗau alwashi zan yi sadaka da kuɗi, ko zan ba da abinci, ko zan yi wani abu wanda yake na ɗa'a ne.
Kuma ba tare da ya sa sharaɗin komai ba. To wannan bakancan an so mutum ya cika shi, kuma shine mafi kyawu a cikin dangogin alwashi. A ƙarƙashin wannan dai kashi na ɗayan kuma akwai wani kalar, shine mutum ya ce, Allah na ɗau alwashi ko na ɗauki alkawari, idan ka warkar da ni daga wannan rashin lafiyar da nake fama da shi, ni kuma na yi alkawari zan yi sadaka ko zan yi azumin wata guda ko zan yi azumi ko zan yi umara. To wannan idan sharaɗin da aka kasa ya cika, wajibi ne kai ma ka cika wannan. Shine wannan mata da ta hau jirgin ruwa, sai zama jirgin ruwan yana tambal-tambal, yana neman kifewa. Sai ta ce, Allah na yi maka alkawari, na ci alwashi, na yi bakance, idan ka fidda ni daga wannan hatsari na jirgin ruwa da na faɗa, ni kuma zan yi azumin wato wata guda. Bayan Allah ya tseratar da ita daga wannan hatsari, kafin ta yi wannan azumi kuma sai Allah ya mata rasuwa. Sai ‘yarta ta zo ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, cewa ya Rasulallah, na mahaifiyata ta ɗau alwashi, ta ɗau alkawari za ta yi azumin wata guda idan Allah ya tseratar da ita daga wani hatsari da ta shiga. To kuma gashi Allah ya tseratar da itan, kafin ta yi azumin kuma ta rasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kina gada ana bin babarki bashi, idan kika biya mata za ki sauke nauyi? Ta ce eh. Ya ce to bashin Allah shi ya fi cancanta da a biya, bashin Allah shi ya fi cancanta da a biya. Za ka ce ki cika wato alwashin nan, ki sauke wa mahaifiyarki wannan nauyi. To kun ga nan sharaɗi ne ta ɗauka, wata nau'in ibada ta ɗauka amma tare da sharaɗi cewa idan Allah ya biya mata buƙatarta, idan Allah ya sa buƙatarta ta biya, ita kuma ta ɗau alƙawari ta yi alwashi cewa za ta yi azumin wata guda, sai kuma rasuwa ya same ta ba tare da ta yi ba. Da wannan shine kashi na farko wanda wato ake kira nazaru ta'a, wato bakance ko alwashi na biyayya. To wannan shine wanda Allah ta'ala ke cewa yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wato suna cikawa da alwashi da suka ɗauka, kuma suna jin tsoron wata rana wanda sharrinta wato mai yaɗuwa ne, mai taratsatsi ne, mai fallatsuwa ne. Saboda haka sai wanda Allah ya kare. Wannan Suratul Insani aya ta 7. Da kuma inda Allah ta'ala yake cewa wa ma anfaqatum min nafaqatin, abinda kuka ciyar na ciyarwa, aw nazartum min nazarin, ko kuma kuka ɗau alwashi na alƙawari, fa inna Allah ya'lamuhu, Allah yana wato sane da shi. Wa malil zalimina min ansar, waɗanda suke azzalumai ba su da mataimaka, ba su da wanda zai taimake su. Suratul Baqara aya ta 200 da wato 70. Da kuma hadisin na Aisha wanda Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 6696, na Aisha tana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wanda ya ɗau alwashi ya ɗau bakance zai bi Allah, to lalle ya bi Allah ɗin. Wa man nazara an ya'siyahu, wanda kuma ya ɗau alwashi zai saba wa Allah, fala ya'sihi, kada ya saba wa Allah. Wannan shine wato kashi na farko na alwashi. Sannan na biyu shine nazarul mubah. Akwai kuma alwashi wanda ake ɗauka na wato halacci, ka faɗi wani abu na halar, kamar ka ce misali, yau Allah na yi alkawari ko kuma na ɗau alwashi zan sa fararen tufafi, ko zan hau mota, ko zan hau kan wancan dutsen. Ka dai faɗi wani abu wanda yake da yinsa da rashin yinsa duk ɗaya ne, amma kuma kai ka mai da shi alwashi, ka mai da shi alkawari, ka yi bakance a matsayinsa. To wannan kana da dama guda biyu, ko dai ka fasa yin abin, sai kai kafara ta rantsuwa, ka ciyar da miskini 10 ko ka musu tufafi su 10 ko ka yanta baiwa. In ka kasa ɗaya daga cikin waɗannan ukun a matsayin zaɓi, to sai kuma ka yi azumi ƙwaya uku ko a jere ko a rarrabe. Shine saboda hadisin Uqbatu bin Amir wanda Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 645, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kafaratun nazari kafaratul yamin, wato kafarar bakance idan an yi ba a faɗi wani abin arziki ba ko ba wata mafita, sai mutum ya yi kafara irin ta rantsuwa. Wato shi wannan ya ce na ɗau alwashi yau, ko na ɗau alkawari yau, ko na ɗora wa kaina sai na sa fararen tufafi. To da ka sa fararen tufafi da ka sa jajaye da shuɗaye da kowace kala ka sa, in dai ba cewa a fadaliya ba, Kaga ba wajibi ba ne yin wannan. Da haka al'amarin asali mubahi ne, ko kuma ka faɗi wani nau'in tuwo da zaka ci, ko nau'in shinkafa, ko nau'in miya, ko nau'in tufafin da zaka hau, ko wata mota, ko wani abu dai da asali halal ne, ba wani wajibi ba ne, ba sa ka aka ka yi dole ba, ko ba a hana ka a matsayin haramun ba, yana nan a matsayin sa bayi, ko ba mustahabi ba ne, kuma ba makaruhi ba ne. To wannan shine ake kira wato nazarul mubah. Sannan na uku akwai nazarul makruh, wato bakance ne amma ba a so ka yi shi ba. Kamar misali mutum ya ce, na ɗora wa kaina alkawari, na yi bakance cewa yau sai na ci albasa, sai na ci tafarnuwa, na je masallaci. To kaga cin tafarnuwa ko albasa, mutum ya tafi masallaci bakinsa yana warin albasa ko yana warin tafarnuwa, wannan aikata haka makaruhi ne, ba a so yin haka ba a wato shari'a. Amma idan mutum ya yi, to sai ana son ya yi kafarar rantsuwa kada ya aikata abin, domin hadisai sun zo cewa kada mutum ya ci albasa ko tafarnuwa ya je masallaci, domin zai cutar da wani da warin albasar da wani baya so, ko mala'iku ba sa son warin tafarnuwa da albasa da lawashi. To saboda hadisin Adi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza halafa ahadukum alal yamin, idan ɗayan ku yayi rantsuwa, fara'a khairan minha, sai ya ga yin ko barin wane ya fi alheri, falyukaffirha, tun ya ga barin wato yayi sai ya kafara, wal ya'til ladzi huwa khairun, sai ya je wa abin da yake ga yafi alheri. Da haka kenan yanzu sai ya auna da ya ci albasa ko tafarnuwa ko lawashi, ya tafi yana warin albasa, to kuma wani ya cutu da shi, da kuma ya kafara ce da miskini 10 ko ya musu tufafi su 10, maza ko mata ko maza da mata, ko kuma ya yanta baiwa in akwai baiwar, ko ya azumin kwana 3 idan ba zai iya waɗancan ukun ba a jere, ko zaɓi a cikinsu. To kaga sai ya ce to ga mafita nan. To sannan akwai na huɗu, shine nazarul ma'asiya. Wannan dama kai tsaye mutum alkawari ya ko ya ci alwashi cewa zai aikata laifi ko zai aikata sabo ko zai aikata ba daidai ba, shi ake kira nazarul ma'asiya. Kamar misali ya ce na ci alwashi wallahi sai na kashe wani, ko sai ya sha giya, ko sai ya yi azumi ranar idi, ko sai ya alwala, wato ya yi sallah babu alwala, wanda duk sabo ne. Wannan shi ake kira wato bakance na sabo, wanda baya halatta mutum ya yi, ko haramun ne a ya yi alwashin, kuma haramun ne ya cika alwashin in ya yi. Abin da zai kawai sai ya ƙoƙari ya yi kafara ta rantsuwa a bakacin wannan taɓargaza da sakin baki da ya yi na cewa ya yi alwashi sai ya aikata laifi ko sai ya aikata sabo. Hujja saboda hadisin Muslim mai lamba ta 641 wanda aka rawaito daga Imran bin Hussein, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, la wafa'a li nazarin fi ma'asiyatin wala fi ma yamliku al-abdu, akhrajahu Muslim. Hadisin Imran bin Hussein, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya ce babu cikawa ga bakancen da akwai saɓan Allah a ciki, kuma babu wato bawa ya ɗau alwashi akan abin da bai mallaka ba. Kamar yadda wata ta zo ta ce wai ta yi alwashi in Allah ya dawo da ita lafiya ko ya mata kaza sai ta yanka taguwar Annabi. Sai a ganta ta zo kawai aka ce me take nema, ta ce wai taguwar Annabi take nema. Aka ce me ya faru, ta ce ai alwashi na yi cewa in Allah ya sa na ya samu lafiya ko na samu abin da nake so zan yanka taguwar Annabi. Annabi alaihi salatu ya ce to ina ruwanki da taguwa ta taki ce? Ai ba a yin alwashi akan abin da ba ka mallaka ba. Ka ce za ka yi abin da ba naka ba, ka ce sai ka sa rigar wani, ko sai ka kashe kuɗin wani, ko sai ka ci abincin wani. Ai biki mallaki taguwa ta ba, don haka wannan bakancan naki ba na cikawa ba ne. To wannan shine abin da ya faru. Da kuma hadisi na Aisha wanda Abu Dawud da At-Tirmidhi suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam la nazara fi ma'asiyatin, babu ɗaukan alwashi a cikin laifi ko sabo. Kuma kafararsa wa kafaratuhu kafaratu yaminin, kafararsa shine mutum ya yi kafara irin ta rantsuwa, shine mafitar da aka bashi. Sannan akwai nau'i na biyar na bakance wanda ake kiransa nazarul lijaj wal ghadab, wato mutum fata masa rai aka yi, dan uwansa ne bata masa rai, yana bashi kyauta ko yana masa alheri, ya ce daga yau na yi alkawari, na yi alwashi, ba zan ƙara baka komai ba, ko ba zan ƙara zuwa gidanka ba, ko ba zan ƙara magana da kai ba, ko ba zan ƙara, wato na yi alkawari tsakanina da Allah na azumi wata guda in ne magana da wani, wato ba zai magana da wani ba.
Ko kuma in na kuskura na yi kaza, duk dukiyata ta zama kyauta, ko kuma duk bayina sun zama ‘yantattu, ko kuma ya ɗauki wani abu da ya ɗora wa kansa. Ko in ne magana da wani sai na azumin wata guda. To duk waɗannan abubuwan idan mutum ya riga yi su, kawai abin da zai yi, wannan ya yi kama da rantsuwa. In ya ga dama ya aikata abin, ya tsaya akan abin da ya faɗa, kuma ya ga dama ya yi kafara akan rantsuwarsa. Saboda hadisin Uqbatu bin Amir, Allah ya ƙara masa, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kafaratun nazari kafaratul yamin, wato kafarar bakance shine kafara irin ta rantsuwa. Saboda haka idan mutum ya yi, sai ya kafara rantsuwa, sai ya fasa yin abin da ya ɗauki niyya ɗin ko ya ƙudire zai yi. To wannan shine mafita daga wannan bakance da mutum yake zuwa ya yi, in na yi kaza, kaza ya hau kaina, ya faɗi wani abu mai nauyi wanda kuma asali aikin alheri ne, fushi ne yasa ya ce ba zai ba. Sannan akwai ko bakance mutlaq, an nazarar mutlaq. Shi an nazarar mutlaq shine wani nau'i ne na bakance da mutum kawai zai ce na ɗorawa kaina ibada, bai faɗi wace iri ba, bai faɗi kuma wato wace irin ibada ba, ko bai faɗi wani sharaɗi cewa sai Allah ya masa kaza sannan zai yi ba. To idan gudun wannan ya faru, shi ma abin da zai sai kafarar rantsuwa a bakacin wannan abu da ya faɗa, tunda bai riga ya sawa abin ɗin nasa mafita ba. Ya ce na ɗau alwashi tsakanina da Allah, amma bai faɗi me zai ba, bai faɗi sai an masa kaza zai ba, haka kawai muɗalakan ya faɗi wannan. To shi ma abin da zai yi sai ya kafara irin kafara ta rantsuwa, kafaratuhu kafaratul yamin, kamar yadda hadisin Muslim ya zo. Kenan muka kalli wato nau'ukan shi bakance, za mu ga bakance yana da sifa guda biyu. Akwai bakance wanda ake kiransa nazarin insha'i, akwai kuma nazarin mu'allaq. Shi nazarin insha'i shine mutumin da shi ya bakance kawai ya ce na yi alkawari ko na ɗau alwashi cewa zan yanka wa talakawa raƙumi ko sa ko rago, ko zan yanka musu kaji, ko na ɗau alkawari tsakanina da Allah zan yi azumin wata guda, ko zan yi sadaka da kuɗi kaza, ko zan aikata ibada iri kaza. To irin wannan Allah ya yabi masu ɗaukan irin wannan alkawarin su cika. Akwai kuma nazarin mu'allaq, shine ka ɗauki alwashi amma ka rataya shi da wani abu da zai amfane ka. Shine nazarin mu'allaq aw muqayyad bi maslahatin lin-nazir, wato akwai wata maslaha a cikin kai da kake son ka yin. Kamar ka ce na ɗora wa kaina zan yi ibada iri kaza idan Allah ta'ala ya warkar da ni daga wani rashin lafiya, ko idan na siyar da kayana, ko idan ɗan uwana ya dawo lafiya, ko matata ta haihu lafiya, ko na ci jarabawa. Ma'ana dai baka ce za ka yi abin haka kawai ba, sai da ka sa wani sharaɗi cewa sai Allah ya maka kaza sannan kai ma kuma za ka yi ibada iri kaza. To irin wannan bakancan to ba a so mutum ya dinga yin sa, domin kamar yadda hadisi ya gabata cewa shi wannan ɗin ba zai hana, wato ba zai dama can Allah ya niyyar baka abin, amma tunda baka ibada sai ka ɗora wa kanka nauyi cewa ba za ka yi wannan abin ba, ko kuma ba za ka yi ibada ba sai an maka wannan abin. Wato kamar ka sa wa Allah sharaɗi ne, Allah in kai min kaza zan yi kaza. Za ga wasu suna cika baki, ai da ni ne nake da mulki da an ga adalci, sai ranar da ya hau kuma sai a ga ba adalcin. Ko da ni ne nake da kuɗi da ba zan rowa ba, sai ranar da ya kuɗin kuma sai ya rowar. Ko ce da ni Allah ya ba ilimi, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Mutum ya alƙawari cewa in Allah ya maka kaza zai kaza. Kai dai kawai ka ce Allah, Allah ka ba mu dama mu taimaki addininka. Amma ka daina ganin dan an ba wani kuɗi baya sadaka, ko an ba wani mulki baya adalci, ko an ba wani ilimi baya aiki da shi baya karantarwa, kai ka je ka ɗauko alwashi, ka ɗau alƙawari cewa in kai aka ba wannan kuɗin ko aka ba wannan mulkin, kai ma baka san kanka ba, ka yabi kanka. Sai ranar da kuɗin ya zo ko mulkin ya zo ka fara ɗanɗana ka ji daɗinsa, kai ma sai a neme ka a rasa, ka shiga rububi. To shi yasa ba a san sai ga mutum gashi ya alƙawari tsakaninsa da Allah kuma ya zo ya kasa cikawa. To wannan shine abin da ba a so. Ko kuma mutum ya je ɗauko wani irin bakance wanda yake shi kuma ba na ibada ba ne. Kamar yadda aka samu wani ya haɗa bakancensa murakkab tare da aikin ibada da kuma abin da ba ibada ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya fito yana huɗu ba sai ya hango wani mutum a tsaye a rana.
Sai ce wancan fa aka ce sunansa Abu Isra'il. Ya yi alkawari yau, ya ci alwashi, ya yi bakance cewa ba zai zauna ba, ba zai shiga inuwa ba, ba zai magana da kowa ba, kuma azumi yake yi. Kaga ya haɗa abubuwa da yawa, wani ibada wani shirme. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to da umarce shi ya shiga inuwa, shiga ranar ibada ne in ba ranar abin ya kuma zauna, sannan kuma ya magana, ya cika azuminsa. Wancan ba ibada ba ne, rashin waɗancan abubuwa guda uku ba ibada ba ne. Kamar kuma wata kawai mata, wani mutum aka gan shi an kamo shi haka ana tafiya da shi, wai ya ce shi za shi Maka a ƙasa, kuma yana tafiya ya gaji ya kasa tafiya, shine jama'a suka ratayo shi, kafarsa tana taka ƙasa da kyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku ce ya hau abin hawa. Malikiya ne suka ce to tunda kace za ka Maka a ƙasa, sai dai ka tafi a ƙasan kana yi, in ka gaji ka hau abin hawa, sai ka dinga lissafa inda ka hau abin hawan, in ka dawo kuma sai ka sauka inda ka hau abin hawa. Wato in kai kilomita 10 a kan raƙumi, sai ka sauka ka kilomita a ƙasa, sai ka sauka ka kilomita a kan raƙumi, ka kilomita a ƙasa. In za ka dawo kuma sai ka dinga auna guraren da ka hau, sai ka sauka inda ka sauka kuma sai ka hau. Wato in aka auna kenan ka je a ƙasan dai. To amma dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wancan, ya ce ya hau, saboda wannan abin da ya ɗauko ma kansa abu ne da ma ba ma zai iya ba, ko ba zai iya ɗorewa a kansa ba, ko ba zai yi abin da ya kamata game da shi ba. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kawo masa mafita cewa ya je ya hau abin hawan. Haka mutum ya daina ɗauko wa kansa abin da ya san ba zai cika ba, ko mutum ya wani alkawari, an Allah ya bani kuɗi zan baka kaza ko zan ma kaza. Ka daina yawan alwashi tsakaninka da Allah, kuma ka daina yin alkawari tsakaninka da mutane, saboda yawan alkawari zai zo alkawarin ya maka yawa ka kasa cikawa. Ko kuma kai ta ɗaukan alwashin ibada, zan yi kaza, zan yi masallaci, zan yi makaranta, zan taimaka talakawa, zan gina rijiya, zan yi kaza. Kuma kuɗi suna ƙaruwa ne, kuma alkawarin da aka ɗauka ana ƙara nisa da shi. Saboda kuɗi kullum suna ƙara yawa ne, kana ƙara son su. In ba sa ka ci ba, Allah ya sa maka su a tafin hannu ba a zuciya ba. In ya sa maka su a zuciya sai ka kasa ci, ka kasa sha, ka kasa taimakawa kowa ma, ka kasa yin aikin da ya kamata da su. Saboda haka wannan shine a hadisin Abu Hurairata wanda Imam Muslim ya rawaito, yake cewa annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam adraka shaykhan yamshi baina bunaihi. Annabi alaihi salatu wasallam ya riski wani tsoho yana tafiya tsakanin ‘'ya'yansa, ya tawakkau alaihima, wato ya dogara da su, ya dogara da su yana tafiya. Faqala nabiyyu alaihi salatu wassalam, ma sha'anu haza? Shi ce to wannan me ya faru? Qala bunahu, ‘'ya'yansa suka ce ya Rasulullah, kana alaihi nazarun, ai wannan kakan namu ko baban namu ya ɗauko alwashi ne. Qala irkab ayyuhal sheikh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai tsoho, hau abin hawa, fa inna la ganiyun anka wa an nazarika, Allah ya wadatu ga barinka da kuma bakancenka. Me da ka wahalar da kanka akan abin da Allah bai dora maka a matsayin wahala, kuma ka ce bauta Allah kake, ka gaji kuma ka riga ka ɗau alƙawari sai ka tafi a ƙasa. Waye ce sai an tafi a ƙasa? Tunda baka iya tafiya a ƙasa ma kawai ka hau abin hawa. To kun ga wannan shi ma wato ya ɗauko abin da yake ba haka ake yi ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gyara masa. Haka nan za mu ga wanda yake yin abakance ya cakuɗa shi da ɗa'a da saɓo, kamar yadda hadisin Abdullahi ɗan Abbas ya ce bainan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ya khatubu, wata rana Annabi alaihi salatu wasalam yana yin huɗuba, iza huwa bi rajulin qa'imin, sai ya hango wani mutum a tsaye, fasa'ala anhu, sai ya tambaye ya, faƙalu suka ce Abu Isra'ila, shi wannan mutumin sunansa Abu Isra'ila, nazara an ya ƙuma wala ya ƙa'uda, shi ya yi alwashi yau a tsaye zai wuni ba zai zauna ba, wala yastazilla, kuma yau ya yi alkawari ba zai shiga inuwa ba, wala ya takallama, ba zai magana da kowa ba, waya suma, kuma azumi yake yi. Wato ya ɗauko abu huɗu. Na farko ya ce ba zai zauna ba yau, a wuni a tsaye zai wuni, sannan ko ba zai shiga inuwa ba a rana zai wuni, sannan ba zai magana da kowa ba har sai rana ta faɗi, kuma azumi yake sai ya sha ruwa. To kaga abu huɗu, ɗaya ɗaya ne kaɗai ibada azumin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu falyatakallam wal yastadhilla wal yaqud wal yutimma sawmahu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to ku umarce shi yayi magana, ya shiga inuwa, ya zauna, ya cika azuminsa. Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 6704. Kun ga wannan shi irin alwashin da ya ɗauka kenan. To haka nan kuma Wani zai iya wato yin bakance zai yi azumi a lokutan da kuma an hana yin azumin. Shi kuma shine wanda ya alwashi zai yi azumi, sai kuma azumin ya ce shi kullum sai ya yi azumi, sai azuminsa kuma ya dace da ranar sallah. To ya zai yi? To shine Ziyad bin Jubair yake gaya mana, kuntu ma ibn Umara, wata ran muna tare da Abdullahi dan Umar. Fasa alahu rajulun, sai wani ya zo ya tambayi Abdullahi dan Umar, ya tambaye shi, ya ce nazartu an asuma kulle yawmin sulasa aw arbi'a amma ishtu, na riga na ɗawa kaina alkawari duk ranar Talata ko duk ranar Laraba sai na yi azumi. Fa wafaqtu hadha al-yawma yawman nahari, sai kuma gashi yau ya dace da ranar sallah babba. To ya zan yi? Talatar da nace duk Talata sai na yi azumi, to yau Talatar ta dace da ranar sallah. Faqala amara Allahu bi wafa'in nazari wa nuhina an nasuma yawman nahari. Yace to ɗaya kenan. Na farko dai Allah ya umarce mu da in mun yi alkawari mu cika, kuma ya hana mu yi azumi a ranar sallah. Sai mutumin fa'ada alaihi faqala mithlahu wa la yazidu alaihi. Shi mutumin yana ta maimaita masa, na fa yi alkawari zan yi azumi, ga azumin nawa kuma ya dace da ranar wato sallah. Sai ce to Allah ya umarce ka ka cika alwashi kuma ya hana ka kai azumi ranar sallah. Ma'ana dole ka tsallake wannan ranar kenan, shine a ƙarshe abin da hukuncin zai nuna. To wannan shine abin da ya kamata mutum ya kiyaye. Sannan akwai wanda zai ɗauki alwashi kamar yadda muka faɗa kafin ya cika kuma sai Allah ya masa rasuwa. To wannan ya za a yi? Sai a yi ƙoƙari a biya masa. Kamar misali azumi ne ko umara ko haji ko makamantansu. Idan bai samu dama ba kenan har ya rasu. So da hadisin Abdullahi ɗan Abba yake cewa Sa'ad bin Ubada ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa wani bakance da mahaifiyarsa ta ɗauka kuma sai ta rasu kafin ta yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya je ya biya mata. To amma idan mutum ya yi bakance zuwa ga abin da yake shirka ne ko laifi ne, kawai mutum ya bakancen zai yi wani nau'i na ibada inda bai kamata a yi ba ga wani Allah, to wannan bai kamata a yi ba. Kamar misali mutum ya ce ya yi bakance zai je ya bauta wani kabari, ko zai je ya bauta wani gunki, ko kuma zai bauta wani sarki ko wani wali, ko dai wani abubuwan da yake laifi ne babba, to wannan ba zai cika shi ba, domin ba a yin saɓo a ce an ɗauki alwashi za a yi saɓo, dole sai dai a yi saɓo, wato sai dai a yi bakance a inda shari'a ta amince, saboda ba a yin wani nau'i na bauta ga wani Allah sai ga Allah ta'ala shi kaɗai. Sai ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace haƙiƙa sallata da yankana da rayuwata da mutuwata zan gudanar da su ga Allah mahaliccin talikai, ba shi da abokin tarayya. Da wannan aka umarce ni, kuma ni ne farkon wato wanda suka miƙa wuya ga Allah ta'ala. Ta ko wanda zaka ga ya ɗau alwashi zai yi abu, kafin ya yi kuma sai ya zama ya samu larura ko ta ya misali ya haukaci, ko kuma ya yi alwashi zai wani abu da kuɗi sai kuɗin suka ƙare, ko kuma ya yi wani abu zai yi wani abu akan mulki sai kuma mulki kujerar ta ƙare, ko aka yi juyin mulki aka cire shi. To kaga damar ta tafi. Zaka suka ce idan mutum ya yi wani bakance zai azumi na wata rana ko wani wata sananne, sai ya haukace kuma kafin ya kai ga wannan lokacin, to babu ramuwa a kansa, ga wannan ibada ɗin badaniya ce, ta riga ta sauka a kansa, saboda an saukewa wanda ya haukace alƙalami ya sauka a kansa. Idan ko ibada ce ta kuɗi ya ɗauka zai yi, kamar sadaka da makamantansu, to wannan iyalansa sai su fitan masa. Kenan akwai ibada badaniya, akwai maliya. Badaniya tunda ya haukace ta faɗi, maliya kuma tunda in yana da kuɗi to sai a yi masa wannan. Idan kuma mutum ya riga ya alwashi amma sai gina shi da insha Allahu, wato bai riga ya ce insha Allahu, to wannan ya riga ya karye, in bai aikata shi ba babu komai a kansa. Tunda kamar da muka faɗa a wajen rantsuwa, idan mutum ya sa insha Allahu a cikin rantsuwa, to wannan rantsuwa ko da bai cika ta ba, wato ta riga ta ya karya ta da sai da sa insha Allahu a ciki, shine makarinta. To haka kenan waɗannan su ne hukunce-hukunce da suka shafi dangogin bakance da alƙawura da mutane suke ɗauka tsakaninsu da Allah, wanda kuma shine ciko na maudu'in da muka fara a makon da ya gabata dangane ga wato rantsuwa da hukunce-hukuncenta. Da haka sai mutum ya kiyaye wajen ɗaukan alwashi da aka san ba za a iya cikawa ba, domin nauyi ne mutum ya ɗora ma kansa kuma zai zo ya kasa cikawa ko ya kasa kiyayewa. So da haka nan za mu tsaya sai mu saurari kuma ƙarin bayani da tambayoyi waɗanda Za a gabatar a cikin wato abin nan ɗinmu. An dai ji maudu'in namu shine magana akan bakance da ɗaukan alwashi wanda mutane suke yi cewa in Allah ya maka kaza kai ma za ka yi kaza, ko in ka samu kaza za ka yi kaza. To wannan kuma an ga cewa ba shi da kyau idan kana ta'allakanta shi da cewa sai ka samu kaza sannan kai ma za ka yi kaza. Idan kuwa kawai ka bar shi a buɗe, in Allah ya baka dama za ka yi, to kaga in dama ta samu kai shi kenan, in dama bata samu ba, dama baka riga ka yi alkawari ba, balle abin ya zo ya dame ka. To akwai assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sannu, na lafiya?
Lafiya kalau malam, ina wuni?
Wace ce daga ina?
Suna na Maryam daga nan Gwandu.
Gwandu?
Eh malam.
To Gwandun Abdullahi Gwandu.
Insha Allah.
To me ya faru kina jin mu?
To malam, ina saurare yanzu haka.
Eh.
Na ji bayanai kuma
To.
game da dokan alkawari da suka
Eh, da bakance ba?
Haka.
Eh, to kin ga yadda aka ce mutum ya daina ɗaukan bakance idan ya san ba zai cika ba. Ki ce na yi alkawari idan Allah ya bani kuɗi zan yi kaza, kuma in aka ba mutum kuɗin sai kaga ya kasa yi.
Gaskiya na. Eh, ya kasa cikawa kuma malam muna ganin masu yin haka.
Eh, ke ba kya yi kenan.
Gaskiya ni dai ban taɓa ɗauka alkawari ba.
To kar ki ɗauka an kika san ba ki iya cika ba.
Sai dai in ce insha Allah in dai zan yi samu dama zan yi.
Yauwa, yauwa, to shi ke. Kika ce sunan ki ya?
Maryam Gwandu.
Ok, Maryam ko?
Eh.
To Maryam, mun gode.
To malam, Allah ya kare mu nan.
To amin amin Maryam. To mun ji Maryam daga Gwandu ta ce lalle tana ganin waɗanda suke ɗaukan alwashi ko ba sa cikawa. Da haka take ba da shawara akan cewa da Allah a daina ɗaukan alwashin da aka san ba za a cika ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sanu alaikum salam, kana lafiya?
Lafiya lau. Malam ne?
Eh, waye daga ina?
Wallahi malam, ina kallon shirin ku a Afirka TV ne na gwada namba.
To daga ina kake?
Daga ta kai ne malam.
Ok, ta kai tamu ta Kano?
Eh malam.
Eh, ya sunanka?
Suna na Sagir malam.
Malam Sagiru.
A Sagir daga Durbinde ba, ai za ka san Durbinde kawai ta kai ne malam.
A sosai na san Durbinde.
To malam, ai na ji daɗi.
To kaji ana magana akan masu ɗaukan alwashi da bakance su ce za su yi kaza, kuma ko in Allah ya musu kaza za su yi kaza, kuma in Allah ya musu abin sai su ƙi.
Eh, gaskiya gaskiya ne malam. To malam, mutumin da abun ai da lada in ka aikata shi ko malam?
Sosai kuwa. In ko baka aikata ba akwai laifi.
Yawwa, to Allah saka da alkhairi malam. To gaskiya ne malam.
Yanzu misali ka ce kana noma ko kiwo kake yi?
Na gode. Na'am. Ina noma malam.
To sai ka ce idan Allah ya sa gona ta ta yi kyau, amfani na yi kyau, ban yi asarar komai ba, ni alkawari zan yi sadaka, na ɗau alwashi zan yi sadaka da buhu 2 na masara ko buhu 2 na dawa ko gero.
Eh. Na'am.
To da kuma Allah ya sa gonar ta yi kyau ta yi daɗi, kuma sai ka ce kai, buhu 2 anya bai yawa ba.
Na'am malam.
To a nan matsala take. Amma in ka ɗauko buhu biyun ka ba shi kenan.
To madalla malam, godiya nake.
Eh, eh, to shi kenan, to yayi kyau. To Malam Sagiru daga Takai Kano shi ne ya yi bayani cewa lalle a dinga kiyaye alwashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wace ce daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Aisha ce daga Maiduguri.
To Aisha, kina lafiya?
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
To kina ji yau ana magana akan masu ɗaukan alwashi da alkawari da bakance cewa in Allah ya ba su kuɗi za su yi kaza, ko in Allah ya ba su mulki za su yi kaza, ko in ya ba su ilimi, ko in ya ba su lafiya.
Eh, eh, haka.
To me za ki me kika ce?
To ni na taɓa yi amma malam nawa ni ban faɗa wa kowa ba, a cikin zuciya na na yi niyyar abin. Kuma da Allah ya bani abin kuma na yi abin da ya kamata. Na yi niyyar shi ɗin.
A to shikenan. To me kamar me misali?
Na yi alkawari zan yi wani kyauta ne ma masallaci, zan ba da wani abu ma masallaci kuma, amma ban gaya wa kowa ba, a zuciya na na yi abin. Sai kuma da na samu kuɗin kuma sai na yi abin a zuciya na amma ban faɗa ma kowa ba.
Eh, kuma da Allah ya hore miki. To haka, to kin ga haka ake.
Eh.
To abin nan da kika yi Aisha shi ake so, kayi niyyar alheri baka gaya wa kowa ba, kuma da Allah ya baka dama tsakaninka da Allah sai ka cika.
Eh.
To hakan da kika kin kyauta.
Eh. To na gode malam.
Eh, to masha Allah. To mun ji Aisha daga Maiduguri ta yi alwashi a zuciyarta bata gaya wa kowa ba cewa in Allah ya hore mata za ta ba da wata gudunmawa a masallaci. Kuma da Allah ta'ala Ya hore mata ɗin, sai kuma ta ba da gudunmuwar. To wannan abu da ta yi kuma abu ne mai kyau ƙwarai da gaske wanda ana son haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina?
Aisha ce daga Jigawa.
Aisha daga Jigawa.
Eh.
To Aisha, kin ji yau muna tattaunawa akan masu ɗaukan alwashi ko a bakance. Misali mutum ba shi da lafiya ya ce Allah in ka bani lafiya ne alkawari zan yi azumin wata guda, ko in na ci jarabawa, ko in na yi aure da wuri, ko in muka zauna lafiya da mijina, ko in na haihu lafiya. To kuma idan Allah ya cika wa mutum burin Eh.
Eh, haka ne malam, ni dai ba wannan ne ba. Eh.
Wanne kika yi ke?
Ina so ne ina tashi sallar dare.
Eh.
To sai irin na ce in na tashi sallar dare daga nan zuwa kamar a ce ƙarshen Disamba.
Eh.
In ban tashi ba kai kamar zan yi azumi guda 10. To na daɗe ina yin abun, kuma irin abun yana taimaka na saboda ko ina bacci da cikin dare.
In kika ji wannan, in kika tuno cewa akwai azumi 10 a kanki in baki tashi ba, sai ya zaburar da ke.
In na tashi irin ko kiwa in na tuna na ce zan yi azumin nan, eh, sai in tashi.
Eh. To kin ga irin naki, irin wannan bakancen da kika yi, kina ji Aisha?
Eh, to na yi kusan shekara 2 ina haka. Eh. Eh.
Irin wannan bakancen da kika yi irinsa ake so.
Eh.
Abin da zai ziga ka ka bauta Allah, biki ce sai Allah ya miki kaza sannan zaki ba. Kin yi bakance ne don ki samu ƙarfin gwiwar da zaki dinga tashi da daddare kina ibada.
Eh. Eh, haka ne.
Eh, to cikin nau'in bakance da muka faɗa guda shida.
To malam, na yi kusan shekara 2 ina hakan kuma yana yi.
Amma in kika kin kusa gajiya sai ki cire bakancen.
To kwanan nan eh. Eh, to ni ban cire ba saboda irin na ɗan yi shekara 2 ina yi kuma abin yana tafiya daidai.
Mm.
Sai kwanan nan na ɗan yi mura, na sha maganin mura, irin bacci dai ban samu na tashi ba. To shine dai nake ta tunani dole sai na yi azumin ko tun da na riga na yi alƙawari kuma.
Eh. Ai kin ce larura ce ta sa kika kasa tashi.
Eh, larura ce ta sa na kasa tashi.
To ai kin ga larura kuma wannan ai dole da akwai ta a cikin komai ma. Da da gangan kika ƙi tashi ne shine, amma tunda akwai larura ai larura ba ta cikin wannan.
Ok, eh. Eh, haka ne.
To masha Allah.
To shine daman malam tambayan da zan yi, ya zama dole ne ko kuma?
To Allah ya taimaka. A'a, ba zai zama dole ba, kin zama waliyya kenan Aisha, kina tashi da daddare kina ta ibada. Allah sa dai lahira kike roƙo. Ba ko mallake miji ko ƙwarar kaza ko abin duniya ke ta roƙo ba ki.
Malam, ni ba ni da aure dai, ana addu'a ne dai addu'o'i dai duniyan dai da lahiran gaba ɗaya.
Addu'a Allah ya kawo miji na ƙwarai. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan kenan.
Da sanata.
Allah ya kawo duniya mai kyau, kawo lahira mai kyau. Kuma ya kawo miji, ya kawo miji na ƙwarai.
Amin malam, kuma Allah ya kawo miji na gari.
Kuma Allah ya sa ke ma ta ƙwarai ce, Allah kuma ya kawo miki miji na ƙwarai.
Amin ya Allah malam, na gode sosai, na gode.
Mm. To masha Allah, to yayi kyau. To mun ji Aisha daga Jigawa wacce take kwana tana sallah amma kuma tana neman Allah ya bata miji na ƙwarai. Insha Allah Allah zai amsa wannan addu'a nata ya bata miji na ƙwarai ya kuma bata abin da take buri duniya da lahira. Kuma Allah ya sa ko an yi auren Aisha ki ci gaba da ibada, kai zama ibada gaya ta kawai da an samu mijin sai kuma a dawo a koma kalle kalle da rashin sallah din. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Daga barka da warhaka.
Sannu, kana lafiya, wane ne?
Lafiya lau, Jibrin ne daga Zaria. Amma ina ganin wannan program din ba yanzu ake yi ba ko?
A'a. A ba Malam Jibrin. Ka gan mu ga mu muna magana da kai ka ce ba yanzu ake ba, to a ina ka ji mu, to ina ka ji mu maganar mu?
Ina TV ne yanzu ina kallo ai.
A'a, ai ka san da yake Zaria ta kusa shiga Kano, Kano ta kusa shiga Zaria, ina jin sisa ka ɗauka ko.
Su yayi manya ba mu ba ne manya din.
Eh, ku ne manya, Allah ya ja zamanin ku.
Amma amin.
Eh, me yanzu kana tambaya ne akan bakance muke magana akai yau.
Eh, haka ne, Allah gafarta malam.
Eh, ka san wasu sukan yi alkawari.
To malam, bari in faɗi ainihin full sunana.
To faɗi full sunanka.
Sunana Jibrin Shehu Kwangila Zaria gidan Fulani, sarkin yaƙin mabuga waya taron da Zazzau da ke Zaria, sabon garin local government.
Masha. To wannan addu'a ba zai rubutu ba, amma dai na sa Jibrin Zaria.
Yawa, to yayi daidai, Allah gafarta malam, Allah saka da alkhairi, kuma ina jin program ɗinka, wallahi malam ina jin daɗi sosai, Allah saka da alkhairi.
Amin amin. To alhamdulillah, mun gode Jibril.
To malam, ci gaba da mu tambayoyin da za ka yi.
Tambayar da zan ma shine ka san wani zai ce shi ya yi alkawari idan Allah ya ba shi kuɗi
Eh.
zai dinga kyauta. Ko kuma in ya ga wani yana da kuɗi baya kyauta sai ya dinga cewa ai da ni ne mai kuɗin nan da an ga kyauta.
Eh. Gaskiya ne
Ko da ni ne malamin nan da an ga wa'azi da karantarwa da faɗar gaskiya.
Haka ne.
Ko da ni ne gwamnan nan da jama'a sun ji daɗi.
Gaskiya.
Don Allah ya tashi jarabtar sai ga ya mai da shi gwamnan, ko ya bashi kuɗin, ko ya bashi ilimin, kuma sai ga shi ma kuma ya kauce.
Haka ne malam.
To shine, to wace shawara zaka ba masu irin wannan? Mutum ya shiru kawai shi yafi, ya shiru har sai Allah ya bashin a gani.
Ni shawaran da zan ba masu irin wannan. Kullum idan mutum ya sallah ya dinga roƙo Allah ya, kamar yadda ka ce rabbana atina fid dunya inna hasana. To mutum ya dinga roƙo in Allah ya bashi ya riƙa sa abun alkhairi a zuciyar shi, in Allah ya zai. Saboda idan mutum yana zai to yayin da Allah ya bashi, kila da ma ta iya yiwuwa yana jiran ne ya samu. In ya samu kuma Idan kana roƙon Allah, Allah ya bani dukiya mai albarka wanda zan yi taimako.
Sai ya kasa yi.
Kana roƙon Allah. To in Allah ya idan Allah ya baka, sai Allah ya baka ikon
Eh, yadda za ka taimakawa.
Idan kana kururuwa kana za ka yi, za ka yi. To fa in ba wani ikon Allah ba,
In an samun sai a ƙi.
To fa ba za ka samu ba, za ka samu ikon yi ba.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu ci mu gyara.
Eh.
Gurin Shehu Kwangila Zariya gidan Fulani, Allah sa ku tashi lafiya.
To mun gode, mun gode. Jibrin Shehu Zaria Kwangila wane ne duka da ya faɗa abubuwa da yawa, amma dai mun samu Jibrin Zaria shi zai fi sauƙin faɗa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Amma alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina? Ka kalle mu ta nan ta cikin waya za mu yi magana da kai.
Amma alaikum salam.
Yana kallon talabishin kuma sautin tsakanin na talabishin ɗin da na waya yana da nisa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lafiya lau, wace ce daga ina?
Kuna magana da Hawwa'u ne daga Jos.
Hawwa'u.
Eh, daga Jos.
To kina lafiya Hawwa'u?
Malam, lafiya kalau.
To kina ji muna magana akan masu cin alwashi da bakance da ɗaukan alƙawura da tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da mutane, ko su ce za su yi wani nau'in ibada kuma daga ƙarshe su kasa. To ya ke wanne iri kika yi a ciki?
Malam, ni ban yi ba, amma akwai wanda ta ce mata tambaya ne a kai.
To.
Ta ci alwashin yin azumi idan Allah ya ba yarta miji ta yi aure. To kuma Allah ya sa mijin an yi aure. Za ta yi, aka ce wai ba sai ta yi ba, sai ta yi istighfari
In ji waye? Sai ta yi. Bayan Allah ya cika mata alƙawarinta sai ta ki cika nasa?
Eh, lokacin wai ba ta da lafiya ne ba ta samu.
Ta a yanzu ta warke sai ta yi. Ko mutuwa ta yi sai an mata wannan azumin tunda ta ɗau alƙawari.
To shi kenan malam, insha Allah za a faɗa mata.
Ta ce wa Allah ya kawo mata ya za ta yi. Shi da ake gudun kai hakan. Ƙara kawai ki ɗaga hannu, Allah ka kawo ‘yata ya. Amma yanzu kin ce in Allah ya miki kaza za ki yi, shi yayi nasa ke kin ƙi.
Eh, to shi kenan malam, insha Allah.
To shikenan, to shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau wace ce daga ina?
Sunana Aisha Ado daga Katsina.
Aisha, kina lafiya?
Hello malam.
Alhamdulillahi. Kina ji muna gabatar da shirin addini da rayuwa, muna magana akan masu ɗaukan alkawari da bakance ba sa cikawa.
Kwarai malam, ai ni mai sauraron shirye-shiryen ka a ko da yaushe.
Eh, to me zaki ce?
Eh to malam, akwai wani abin ga ni ga na taɓa yin na ce
Kin taɓa ɗaukan albashi?
neman wani aiki.
Ok, kina neman aiki kika ce in Allah ya baki aikin zaki.
Ina neman wani aiki.
Eh.
Na ce to in Allah ya sa na yi nasara aikin. In Allah ya na samu zan yi azumi.
To sai aka samu ɗin kuma.
To amma gaskiya malam ni ban samu ba.
A in baki samu ba shikenan, dama ca kika sai kin samu zaki. Tunda baki samu ba kin ga
Dama alƙawarin na ce insha Allah in Allah ya yarda, in dai Allah ya sa ni wanda nasara na samu wannan aikin, Allah ya yarda zan yi azumi.
Kuma sai baki samu ba.
To gaskiya malam ban samu ba.
Kuma sai biki azumin ba.
Tunanin zan yi azumin ko ba zan yi ba.
A ba za ki ba ai, tunda ai kin sa sharaɗi, wannan shi muka kira nazarin mu'allaq.
Kin rataya shi da sharaɗi cewa sai an miki kaza zaki kaza. Shine ba a son irin wannan bakancan, amma in kin yi dole ki cika. Wanda ake so kawai ki ce na yi alkawari kawai zan yi azumi saboda Allah, ba tare da sai Allah ya miki wani abu ba. Yanzu ba za ki cika ba tunda sharaɗin bai cika ba.
To shi kenan malam, na gode.
To ya yi kyau. To mun ji Aisha daga Katsina waje ta ɗau albashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Zainab ce daga Kacako.
Zainab.
Na'am malam, an wuni lafiya, ya aiki ya?
Alhamdulillah, kina lafiya?
Lafiya alhamdulillah malam.
To kin ji muna magana akan masu ɗaukan alkawari da alwashi cewa in Allah ya musu kaza za su yi kaza. Kina cikin su?
Eh, to gaskiya ni malam rantsuwa na taɓa yi.
Rantsuwa?
Eh, rantsuwa na taɓa yi.
Me kika ce a rantsuwar?
Akwai mai gidan yana gina gida, yake zai haɗe ni da abokiyar zamana. Ni kuma tsakanin da Allah, yawwa, tsakanin da Allah matan nan tasu tana da tsokana, ni kuma in dai za mu zauna lafiya da mutum muddin ba zai tsokane ni ba, muddin bai tsokane ni ba, ni wallahi sai mu shekaran akalla na shekara wajen 20 a ƙasar su ban taɓa samun matsala da wani.
A gidan. Ke kuma kina da faɗa. Ke in an tsokane ki a nan matsala take, amma ba tsokane ki ba za a zauna lafiya.
To yawwa, to shi kuma matarsa ta fahimci haka, ita malam ina da yara da yawa.
Ita kuma ɗaya matar tana da tsokana. Eh.
Yawwa, ni kuma ina da yara da yawa malam, na je na muka zauna kusa da ita komai zai iya faruwa, ni kuma na ɓata tarbiyyar ƴaƴana na cutar da su.
Eh. To ya aka yi da kika yi rantsuwar, kika ce me a rantsuwar?
Ni na ce wallahi in dai ya ce sai na koma wancan gidan mun zauna tare da matarsa ne, to ni gwara mu haƙura don na kula da tarbiyyar ƴaƴana na zauna a gidan da
Mm. Wai ki haƙura da zama a tsohon gidan ko ki haƙura da auren?
na haƙura da auren mun zaman mu a tsohon gidan na kula da tarbiyyar ƴaƴana, amma kuma shi kuma ya dage wannan gida dai haka yake so ya mai da
Uzu billahi, aba ya Zainab. To a ƙarshe ya aka yi?
To gaskiya har yanzu dai ba a gama ginin wannan gida ba, shi kuma yana kan a wannan alƙawari nasa na mu koma wannan gida. To shi ne malam.
To ni in baki shawara?
Shin yawwa, shi ne malam tambaya ta wannan shi ne nake
Shawarar da zan baki, in ya ce ku zo ku zaunan, ki koma ki zaunan, amma ki gaya masa sharaɗinki.
To malam, kamar yaya?
Cewa ya ja kunnen matarsa mai tsokana.
To.
Amma yanzu sai ki azumi, sai ki ciyar da miskini 10, ko in ba za ki iya ba sai ki azumi 3.
To shi kenan, Allah ya dace da mu, Allah.
Eh, ki koma ɗin ya fi Zainab. Eh.
To shi kenan malam, na gode.
Mm. To ya yi kyau. Zainab an ja daga. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wace ce?
Khadija ce daga Kano.
Khadija.
Na'am.
Muna lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
To kin ji yau muna magana akan ɗaukan alwashi da kuma alkawari da mutum zai tsakaninsa da Allah, zai yi wani nau'i na ibada, ko ya ce sai an masa kaza, ko kuma haka kawai dai ya ce kai ni kwa ne alkawarin Allah ya bani kaza zan yi kaza.
Haka ne. Eh, tabbas.
To ke wanne kika yi a ciki?
Eh, na ɗau alƙawari akan ina son zan sa da jarabawar JAMB in Allah ya ban sa'a na ci insha Allah zan azumi, kuma idan Allah ya ban miji na gari azumin Annabi da Alƙur'ani zan yi azumi. Wannan guda biyun na ɗora su a kaina.
Guda nawa azumin kika ce? Nawa ne azumin da kika ɗauka?
Na?
Eh, guda nawa kika ɗauka azumin?
Guda biyu, idan na yi jarabawa na ci da kuma idan Allah ya bani miji na aure.
Ƙwaya biyu kenan azumin. Na farko in kin ci jaraba JAMB ko? Na biyu kuma idan Allah ya baki miji na ƙwarai kika yi aure.
Eh, idan na ci insha Allah. Eh, tabbas.
To yanzu kin ci jaraba JAMB ɗin?
A'a, ban yi ba, dai ina son zan sake idan an shiga 2022.
To shikenan, muna fata Allah ya cika miki burinki na alheri.
Amin ya Allah. Kuma malam ina da tambaya.
To.
Mutum zai iya idan yana da wasu buri wani buƙata ya azumi ya tawassali da wannan azumin da ne Allah ya biya mai wannan buƙatar?
To ya fi ma, maimakon ka ce sai an maka za ka yi ƙara ka yi ibada kai sai kai tawassalin da ita.
Eh, tabbas. To shi kenan, na gode malam, Allah ya ƙara
Eh, in kika zo shan ruwa sai ki in kika zo shan ruwa sai ki ɗaga hannu ki addu'a.
Tabbas haka ne.
Tunda kin ga ana amsa addu'a mutum a lokacin shan ruwa da lokacin da yake da azumi.
Eh, an ce kaɗo da ungwati tabbas.
Yawwa, yana cin guraren da ake amsa addu'a idan mutum yana azumi ko ya zo shan ruwa ya ɗaga hannu ya gaya Allah cewa yana da buƙata iri kaza.
Tabbas.
To Allah ya biya buƙata ta alheri.
Amin da azumin Annabi da Alƙur'ani.
To masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Ina magana da Zainab.
Zainab, ke ma sunanki Zainab, daga ina?
Daga Abuja.
To Zainab. Zainab.
Malam, ina yini?
Lafiya lau Zainab.
Na'am.
Na ce kina ji, yau muna magana ne a cikin shirinmu akan ɗaukan alkawari da bakance, cewa idan Allah ya maka kaza za ka yi alheri. To yanzu me za ki ce game da wannan?
Eh.
In Allah ya biya.
Malam, misali in ce in Allah ya bani arziki, Allah ya hore mu, ina son na dinga taimaka ma jama'a, na dinga taimaka ma marayu. Kuma sai ya kasance ban samu ɗan ba, wasu kuma za su zo da lalurorin su haka. Sai ce kash, ba ni da shi, da na bada. Wasu kuma in musu alƙawarin. In ce su zo, ko kuma an ƙarshen wata in ta yi zan bada.
Kuma in kin yi alkawarin kina cikawa?
Eh, wasu na kan ba su, wasu kuma in ƙarshen wata ta zo babu halin.
To kina ji, barin baki shawara, barin baki shawara Zainab. Ki daina ɗaukan alkawari. Ki ce kawai mutum Allah ya sa na samu dama kawai shikenan, in akwai dama shikenan. Kar ki dinga ɗan yin alkawari, saboda wata ran za ka yi alkawari shi mutum zai ga yanzu kamar ma bashi yake bin ka. Ƙara kawai ki ce ku dawo lokaci kaza, in Allah ya sa an samu, ba ku in ba a samu ba ku yi haƙuri. Kin ga ba wanda zai ce kin masa alkawari. Amma in kai wa mutum alkawari, shi yanzu kusan ma bashi yake bin ka. To kin ga ke da kika yi niyyar alheri kuma kin mai da shi wajibi a kanki, kuma in biki ba kuma Allah ya kama ki da laifi. To ƙara ka ba abin a buɗe kawai, in akwai ka ba mutum, in babu ka ba shi haƙuri. To mun ji Zainab daga Abuja da take. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, wace ce daga ina? To yanzu assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Eh, sannu, wace ce daga ina?
Daga Gombe.
Wace ce?
Abubakar, zo ka ji, daga Gombe ne.
Eh, wace ce daga Gomben?
Aishatu ne malam.
Okay, Aishatu ne?
Aishatu ne malam. Aishatu ne.
Eh, lalle daga Gombe kike. Ne kace Aishatu ne daga Gombe kike. To
Aishatu daga Gombe.
To kina ji Aishatu?
Eh, Aishatu.
To kina ji na?
Eh.
Na ce muna magana akan cika alkawari da kuma cika alwashi idan mutum ya ɗauka.
Eh, ina ji malam.
To me za ki ce?
Abin da zan ce malam shine dai Allah ya saka muku da gidan aljanna akan dukkan tunatarwar da kuke mana.
Amin, amin, Hajiya Aishatu.
Sannan kuma wani ilimin ba ma samu sai a irin haka program din, mutum ya san shi ya san hukuncin shi malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To shine ni dai ra'ayina game da bakance shine malam, kada mutum ya ɗauki alkawarin kawai.
Gaskiya ne, gaskiya. Kawai Allah ya bashi dama ya kawai.
Eh, mutum kawai Allah ya bashi dama ya yi mana.
Gaskiya yafi wannan shawarar taki.
Wanda ya san mahimmancin alkawari, in ya ɗauka bai samu ba, kai kanka da kai alkawarin malam zai da maka damuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin, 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 amin.
Allah ya sa hanyar tsiran ku ne da mu.
Amin ya rabbal alamin, amin, amin. Amin.
Allah ya raya zuriya, ya raya mana dukkan 'ya'yanmu, ya sa su da mana farin ciki a rayuwarmu.
Amin, to mun gode gaba ɗaya. Amin, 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 mun gode.
Allah ya ji kan mahaifanmu. Allah ya yawa.
To ke ma duk Allah biya miki bukatunki na alheri baki ɗaya. To wannan Aishatu ne a 'yar Gombe, ta yi maganganu masu kyau masu amfani, kuma daga jawabin da ta yi za mu rufe wannan program. Sai dai kamar yadda ake gani, yau mun samu kira daga gurare daban-daban. Akwai Maryam wacce ta fara kiran mu daga Gwandu, Kebbi State. Sannan akwai Sagir wanda ya kira mu daga Takai, Kano. Akwai Aisha wacce ta kira mu daga Maiduguri. Akwai kuma wata Aisha ta kira mu daga Jigawa.
Akwai Jibrin da ya kira mu daga Zaria, akwai Hawwa'u da ta kira mu daga Jos, akwai Aisha da ta kira daga Katsina, akwai Zainab da ta kira daga Kachako, akwai Khadija da ta kira daga Kano, akwai wata Zainab da ta kira daga Abuja, sai ta ƙarshe ta ce Aisha da ta kirawo mu daga Gombe. Duka dai suna ƙara ƙarfafa mana gwiwa da addu'o'i da kuma tambayoyi akan wannan shiri na yau wanda muka yi masa taken bakance da alwashi da hukunce-hukuncensa a musulunci. Muna fata kuma Allah ya ba mu ikon kiyaye dokoki da umarni na Allah, Allah kuma ya ba ƙasarmu lafiya, ya ba ta zaman lafiya, fitintunu da tashin hankali da rigingimu da kashe-kashe da bala'o'i duka Allah iyaye. Allah ya kawo mana arziki da zaman lafiya da haɓakarsa a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashe na musulmi da maƙotanmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Inda ka ji an ce Aishatu ne, maimakon Aishatu ce, ta wannan lalle Fulani ne.